Ni fa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ganki a gidana.
Ba zan taɓa jin daɗi ba idan har wani abu mara kyau ya faru da kai.
Bara na gaya maka yadda zuciyata take son ka.
Zuciya na bugawa, zuciya.
Wai menene yake faruwa da ita ne? Wannan shi ne karo na biyu da na ga haka ya faru da ita.
Bugun zuciyar masoya.
Yayin da zuciyarka take bugawa a kaina, haka ni ma tawa take bugawa a kanka.
Soyayya gaskiya ce, masoya ma gaskiya ne.
Na yi alwashin komai ruwa komai iska zan zo gare ka. Komai duhun dare, komai zafin rana.
Muddin kina tare da wannan zoben nawa na azurfa, lalle bugun zuciyata zai kawo ni gare ki.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sun dafa.
Arahus Film Production brought you Bugun Zuciyar Masoya on the YouTube series.
Amma saboda hujjojin da suka bayyana a gare ni, na yarda da cewa abin da nake gani a mafarki na gaskiya ne. Mina, kanki ɗaya kuwa? To Sakina, idan ba gaskiya ba ne, me yasa zuciyata take bugawa idan mun yi saiti da shi?
Wannan shedanan aljanu ne suke so su yi amfani da ke.
Wallahi ni mommy ba shedanu ne suka shafe ni ba. Mafarki na gaskiya ne. Kin ji ta ko mommy?
Wacce madogara ce da ke da zaki ce min mafarkin ki gaskiya ne?
Da yawan abubuwan da suke faruwa da ni a mafarkin, wasu gasu nan suna faruwa a zahiri.
Shi wanda ke gani a mafarkin ya sunansa?
Bai taɓa gaya min ba.
A ina yake?
Shi ma ban san.
Za ki iya siffanta min kamanninsa?
Babu shakka zan iya, saboda yanzu haka ina ganin hoton fuskarsa a zuciyata.
Likitoci sun yi bayani akan zuciya. Suka ce wata holoƙon gaba ce da take isar da saƙon jini zuwa kowace gaba da take sassan jiki.
Ni kuma na ce a'a, wannan ba ita ce zuciya ba.
To faɗa na ji, wacce ce zuciya?
Zuciya ita ce wacce take fahimtar wanda yake santa da gaskiya. Nan take kuma sai ta fara bugawa domin sa, kamar yadda yanzu tawa take bugawa domin ki.
Babu shakka wannan ita ce zuciya, domin yanzu haka ina jin tawa tana bugawa.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla.
Producer Sani Haruna Arahus and directed by the eloquent director from the talent of Izzar So, Nura Mustapha Waye. Bugun zuciyar masoya.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Arahus.
Jaruma kina lokaci bana banga tamkar ki ba, zahiri akwai tabbaci ba za a taddo ki ba.
Jaruma ina lokaci, jaruma nike lokaci ba za a canza ni ba. Iye soyayya take sanya yaro ya makance, wata rana ya zo a baro ka kurumce, duniya ta baka jin daɗi a taƙaice, wata ran ta saka jin haushi.
Ke kaɗai gwanata da zuciya ɗaya, bani ki ne ko babu niya zan yi dariya. Kina da kyau kin kera mata aji da kwalliya, wasu sukan kiran da sunan ki salo na zolaya. Tawa ina kike fito su gano ki, musu sai da tutar yaƙi.
Ba gani nan ba, Ba gani nan ba, gani gaban ka, na amsa sunanka soyayya, ni ban da tamkar ka.
Ya na ga sai gane gane kake ta mana a gida ne?
A ba komai.
Ok, to babu damuwa. Eh, to za mu yi magana da kai.
Ali Gumzak ne yake kira na akan maganan date ɗin shi. Kuma gaskiya bana jin zai samu, don ni bana son irin wannan tarkacen fina-finan.
A ke ma dai ba za ki dinga tarkacen fina-finai ba yanzu ai.
To Allah ya sa mu za a ba mu date akan kari.
Kakka damu, za a baka. Ki ɗauka kuɗi a ɗaki ki siya min chocolate, ya ƙare. Ke kuma ɗan haɗa min tea yanzu ki kawo min.
Na ce muna ta saɓani a waya, na ce to gaskiya gara in zo da kaina.
Gaskiya.
Kuma zuwa da kaya fi saƙo.
Sosai.
Dama na kawo script ɗin ne na aiki na da zan yi. Shine na ce bari in kawo miki ki karanta, kuma na zo miki da kuɗinki.
Ok, to waye daraktan fim ɗin?
Ba mu gama daidaita da daraktan ba. Domin aike kin fi daraktan muhimmanci. Saboda ni na fi son date ɗinki kafin nasa. Ina so in kika ba mu date sai in je in samu daraktan za mu daidaita da shi, sai mu ga abin da ya kamata. Amma kuma zaɓin ki shine ni zaɓi na. In kina da daraktan da kike ganin hankalinki ya fi kwanta da shi, to ki bashi sai mu aikin da shi.
To babu damuwa. Ka ba manaja script ɗin ya duba, in na sa date zan gaya mishi sai ya gaya maka.
To. Kuɗinki ne, jaka ne. Eh. Ga script ɗin.
Za ka iya tafiya.
Mu je.
Na gode.
A haka za mu yi aikin naka, kana dumbuzan mana alawa yara.
Anya wannan ba ɗan yunwa ba ne ba? Haka za mu je location ɗin ma abinci ya zo ya gagara, producer ya kawo 200,000 amma yana kwasa alawar yara. Kai.
Ya dai kawo kuɗi, anya kuɗin nan ba ran toshi yayi ba.
Ya aka ina ta kirawa don wannan ba kya daga, sai na kira katon can ya ce kuna nan. Dama labarin nan ne na kawo miki shi.
Ah, ya za ka zo wurin aiki ka kawo min labari?
Kai, kamar ya zan zo wurin aikin kawo miki labari? Kai, Daɗi Hikima ne fa.
Dadi Hikima. Ka je ka samu manaja ka bashi.
Labarin? Na ga da a gida yake bi na yake karɓa, saboda na kawo miki nan yanzu aki ga yan haka.
Ai da ka ce yanzu kuma fa, yanzu na ce maka ka je ka samu manaja ka bashi.
Ka ce gaske ne abin da ake faɗi.
Daɗin duniya kar ya saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba, kowa naki ne baki zo yin faɗa ba.
Assalamu alaikum jama'a, muna yi wa dukkan wannan guri, muna yi muku lale, muna yi muku barka da zuwa. In Allah da nan ba da jimawa wacce ta tara ma a wannan guri ranar zagayowar shekarun haihuwarta kuma ranar murnar ba ta best actress da aka yi, wato jaruma. Da Allah ya mata babban tafi tun kafin zuwanta. Akwai manya-manyan producers a wannan guri, akwai manya-manyan 'yan kasuwa a wannan guri, akwai manya-manyan actors a wannan guri. Duka sun halarci wannan gurin domin taya ta nuna murnar farin cikin zagayowar shekarun haihuwarta, sannan kuma da murnar best actress da aka baiwa jaruma. Muna yi wa kowa fatan alheri. A Hafizan Event Center suma da muke gabatar da wannan shagalin Birthday kuma da award sunan da aka bai jaruma, su ma mu ne musu fatan alheri. Wannan guri ya ƙawata, su suka ƙawata mana wannan guri, Hafizan Event Center wanda suke a nan Unguwa Uku, Yan Lemo, Zaria Road. Mu ne musu fatan alheri tare da wacce ta yi kek din, ita ma gashi nan ta riƙe kek, ita ta yi wannan kek din na mai birthday din. Mu ne musu fatan alheri. A yi haƙuri, za mu ci gaba da entertainment har jaruma ta karasa wannan gurin tare da dukkan kawayenta da dukkan wanda suka halarci wannan gurin. Muna yi wa kowa fatan alheri. A DJ, in ka shirya, bai kamata mu ci shiru ba, mu dan dora daga inda muka tsaya. Daga nan kuma tana karasowa mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya ta nuna farin cikin wannan rana. Na ku MC Mali Ibrahim Sharukan, akwai yaushe nake muku fatan alheri, nake cewa na gode.
Jaruma kina lokaci bana ban ga tamkar ki ba, a zahiri akwai tabbaci ba za ta doki ba. Jaruma kina lokaci bana ban ga tamkar ki ba, a zahiri akwai tabbaci ba za ta doki ba.
A wacce ta tara mu a gurin nan, Allah ya riga ya ƙara so da ita, mai gayya mai aiki, wato jaruma. Mu ne mata lale, mu ne mata barka da zuwa ranar zagayowar shekarun haihuwarta da ranar murnar a wacce aka bata. Da Allah ya mata babban tafi kafin ta ƙara so har fadarta. DJ, in ka shirya, ka samu su waƙa na musamman tare da ƙawayenta su rako ta har zuwa gurin zamanta. Daga nan mu buɗe tare da addu'a.
Feeling my superstar, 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 okay, feeling my superstar. Yeah, oh yeah, we celebrating. The problems are no more complicating. Step on the floor when the grounds are shaking. Feels like the times that we all been waiting. Champagne life, bottles on me. Step into the club, see the models on me. We're making the raps.
Assalamu alaikum jama'a, da dai sallama ba ta kaɗan kuma ba ta yawa. Tunda wata ta tsara ma a gurin nan, Allah ya riga ya ƙara so da ita, wato jaruma. Za mu buɗe taron da addu'a, daga nan mu fara taya ta nuna farin ciki a wannan rana. Zan kira ɗaya daga cikin wanda za su buɗe mana taro da addu'a, daga nan mu tsindama. In Amdas ya ji, Malam Amdas ya saya ni wanda ya tattaki tun daga garin Libya ya zo domin taya jaruma nuna farin ciki. Mu ne masa lale, mu ne masa barka da zuwa. Da Allah ya masa tafi, ku tafa masa. Ya sayyidi, ya habibi, balarabe ne amma baki ne wanda muke alfahari da shi, shi ma namu ne amma ya gudu Libya sakamakon wasu dalilai. Don haka bismillah, Malam Amdas.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى ال إبراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك ورحم وانعم وأكرم وزد وتحنن على خير هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أحييكم بتحية الإسلامية المباركة طيبة من عند الله، وأسأل الله رب العرش العظيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، وأن يهبنا التوفيق والسداد في القول والعمل، وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
A mun gode Malam Amdas, Allah saka da alheri. Za mu je abu na gaba kafin mu taso jarin matin da mun riga mun buɗe taro da addu'a. Za mu kira ɗaya daga cikin abokanan aikinta kuma antinta kuma ƙawarta kuma yayarta kuma uwa a gurinta, wato Saratu Gidado. Ai mata babban tafi da Allah. Ga ta nan, mace ce mai kama da maza. Anti, mu ne miki lale kuma mu ne miki barka da zuwa. Bismillah, ga yarki kuma abokiya aikinki.
To, salamu alaikum, ‘ya'yana, manyan baƙi, a duk dai wanda aka gayyata wannan guri ya samu damar halartar zuwa wannan birthday party na Rahama Jaruma. To, ɗan takaitaccen bayani da zan yi akan Rahama Jaruma ita ce, yarinya ce ƙarama amma Allah ya sa mata basira, ta shigo harkar fim, Hausa fim ɗinmu, ta sami kyakkyawan yabo a harkar fim ɗin Hausa. Saboda haka shine na ce kai, ba za a yi wannan birthday party babu ni ba.
To mun gode. Da Allah ku tafa mata, da Allah ku tafa mata. Ta tafa kanta da kanta. A yanzu tun da mun riga mun buɗe tare da addu'a, mun kira wacce ta yi fatan alheri. Kafin mu je ga entertainment na musamman, za mu kira mai birthday din ta fara fitowa ta nuna farin ciki da dukkan jama'a, ta ɗaga musu hannu na musamman. Da Allah tafa wa jaruma. Bismillah jaruma.
Yau wata ɗan taso, yau ga ta nan mai hoto Abba Amar kai mata hoto na musamman. Yauwa, ta zo a hankali, na gode. Ga jaruma nan kuna ganin ta, to ta shiga tsakiya. Tunda ta fito ta nuna farin cikin ta, zan kira ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood, abokin aikin ta kuma abokin sana'arta, ya zo ya taya ta nuna farin ciki abin da suke yi a tele, wato talabijin kenan, mu gani su yi a gaban jama'a yau live, tunda nuna zagayowar shekarun haihuwarta ne kuma da ranar award da aka bata. Ba kowa ba ne face Salisu Sasai. Da Allah ya masa babban tafi. A DJ, in ka shirya, bari muga wata irin tsaraba ya zo da ita domin ya taya ta nuna farin ciki a Ablab tare da Salisu Sase. Na gaba za mu je ga shahararren mawaƙin nan, ba kowa ba ne face Hamisu Breaker. Da Allah ya masa babban tafi.
Jaruma kina lokaci bana ban ga tamkar ki ba, a zahiri akwai tabbaci ba za ta doki ba. Kuma da abadan ba zai yanke ba dan yana da armashi. So ne ruwan zuma in ji wasu, wasu suka ce ruwan guba ne. So dangin mutuwa ne shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka ka gaggawa, shi ma na ga sanya a ruwa yake. So ne bakin duhu zalla, a fakai ce zai yi ma illa, ciwon so baya biɗar sassaƙe. Makarantar sako akwai girma, ɗaliban ta har da gogarma, shi ma so saka shi kuka yake. So ya wuce zuma daɗi, zai sa ka dinga karaɗi, daga ka ɗanɗane shi su ma ake. Ɗacin saba kwatantawa, duk farin ciki ya rusawa, mai yin so zai gane soya yake. Baka yi ba ka gane soya yake. So bai ƙyale makafi ba, ba a za a ya bar guragu ba, domin so akwai tilin fuffuke. Ba za ka rabe ga yara ba, wanda ba su wuce kyara ba, su ma zabirar da su so yake. Na ji masoya ba su san kalmar rabewa, inda sabo sai kamata yo gamewa. So ba za ya ƙyale tsofi ba, kuma bai tsallake makwabci ba, na gane shi illatarwa yake. A gari na so akwai faɗi, kai gudu ya saka ka faɗi, tunda bai so ka bar shi haka nan yake. So ya darar masa ɗauki, dan yana faɗa da sayaki, ko zaki saka shi ƙaura yake. So na iya raba abota, in ya har zika ka kai wauta, shin ya zuciyar masoya take. Ni dai iya tunanina mai sowa mai gurin kwana, dan ba maganin shi jinya yake. Guguwar shi ta taso, ka tashi kuwa da ba ka so, ka biye masa toshe kunne yake. So yana rufe idaniya na sani, so yana rufe idaniya Sani so kenan.
Aha, da Allah jaruma nan taso, za mu yi hoto na musamman domin taya ta nuna farin ciki, daga nan kuma za mu yi cutting ɗin cake. Gaba ɗaya ce jaruma! Muna taya ta nuna farin ciki, dukan abokananta ne, ƙawayenta ne, duka su taya ta nuna farin ciki. Don haka mun gode, godiya ta musamman. Yeah. Jaruma, happy birthday! Kuma muna murnar taya ki zagayowar shekarun haihuwarki da murnar kuma birthday ɗinki da aka baki award. Ku tafa mata da Allah. To.
Ranka daɗe, wannan ita ce Rahama Garba, ita ce sabuwar jaruma yanzu a Kannywood, ita ake yayi yanzu.
To ai garnagaki wannan ai ya kamata a kawo ta mu gaisa.
Wato ranka daɗe, yadda kake burge ni, kana son ka ji kamar kana cin zali. To ranka daɗe, albashirinka, za a kawo ta wacce ta wannan ma insha Allah za a kawo ta ta faka. Sai dai ɗan sha'anin nasu ne, kasan da yake su suna yadda draman nan, ɗan wasan kwaikwayon nan. Eh, akwai ɗan kyale-kyale da ɗan san kaka ɗan kashe kuɗi.
Maryam, ba shi script ɗin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A bani script ɗina hatta kai ga haka cin mutunci? Kike miƙon? Na karɓa. Me ya faru?
Ka san ni ba irin wa'annan jaruman ba ne masu yin ƙananan fina-finai irin wa'annan fina-finan naka. Ka je ka duba fina-finai na da na a baya. Bana irin wannan fina-finan na yan biyu 15 yan jagaliya. Don haka ba zan yi fim ɗinka ba, don irin wa'annan fina-finan naka sai su taɓa min kariya.
Zai taɓa miki kariya. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Dama idan daɗi yawa mutum yawa sai ya ce Allah ka ni. Rayuwa kenan. Kin manta sanda kika shigo industry ko? A taƙaice, a wulakance, riga daban, zani daban, ɗan kwali daban, buɗu-buɗu. Kina neman ina ne quality. Amma yau kin yi abin kai. Har kike gaya min ba za ki fim ɗina ba. To ki je ki tambaya a industry tun kafin ki shigo waye mai sana'a, a gaya miki waye ni. Na buga da manyan kwari, barantana ke karan kaɗa miya. Wace ce ke? Ki je ki tambayi tarihi. Maza ma actor namiji ya buga da mu, ya ban mu, ya wulaƙanta industry, ya zagi industry, ya raina 'yan industry, an kai masa kuɗi ya dawo da su. Za a sha powers, a yi wulakanci, a mai da kuɗi, a zagi harka. Yayi ya gama. Yau rayuwa ya ta kasance mara. Don haka mu ba za mu raina fim ba, ba za mu ci mutuncin fim ba. Fim sana'ar mu ce, kuma mun san mutuncin ta, kuma fim ya mana komai. An ɗebo ke kashashu ko har wani wani kike zuwa ki ajiye gardi wai ke ga rayuwa. To ki ji tsoron Allah, ki koma ga Allah, shi zai fiye miki. Har wani gida aka zo aka yi ko? To gidan ma mun san da yadda aka yi aka samu gidan, mun san komai. Yawwa, saboda haka a bani kuɗi na.
Salma, karɓa account number ɗin shi. Ka tambayi tarihi na tun da nake ban taɓa karɓar kuɗin producer na cinye mishi kuɗi ban mishi aiki ba.
Call me, send me account number now now. Za ki ga rayuwa, za ki san wa kika taɓa. Insha Allah, I will see you. Aikin banza, aikin wofi, za a tarar da mu wallahi. Wallahi ba zan asara a banza ba. Allah, in kama hotel in yi asara a banza, ba zan asara a banza ba. Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu, za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri. In zaman lafiya bai kori mutum ba, tsiya za ta kore shi.
Maryam, sauka ƙasa ki gaya mai gadi kar ya ƙara bar min wannan mahaukacin ya shigo min cikin gida.
Daɗin duniya kar ya saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa naki ne baki zo yin faɗa ba, so mai sanki da gaske.
Jaruma, jaruma.
Soyayya.
Allah za mu ɗan yi hoto mana.
Da Allah malam kai haƙuri, ba da kowa nake hoto ba.
Daɗin duniya kar ya saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa naki ne baki zo yin faɗa ba, so mai sanki da gaske jaruma ba yaudara ba.
Ranki daɗe. Ranki daɗe.
Kai ne wanda muka yi waya da kai?
Kware kuwa.
An bani izinin zauna? A ranki daɗe, da farko suna na Garnaƙaƙi Tage, kafa san kare da mutum.
Amma me yasa ka fi son kare da ɗan adam?
Ranki daɗe, da yake wannan dogon tarihi ne, fatawa ce daga Hamana zuwa Fir'auna. A lokacin da shi Fir'auna yake so ya kama duniya, wannan duniyar tasu ta wannan lokacin. To kin san ita suwaye duniya, samari su ne duniya. To shine da ya kama 'ya'ya bayan ya kashe manyan mutane, manyan garin, to samarin garin sai ya haɗa ya ce rana ta ƙarshe sai ya ce kowa ya zo da masoyinsa. To shi ɗan gidan Hamana, Hamana yana nan a raye ba a kashe shi ba saboda sun ɓoye shi. Sai ba shi shawara cewar to in zai tafi ya tafi da kare. Shine an zo an jeru, wannan ya tsaya da matarsa, wannan ya tsaya da abokinsa, wannan ya tsaya da kowa. Shi ɗan gidan Hamana sai ya tsaya da kare. To wannan karen sai ya ja hankalin Fir'auna zuwa gurin ɗan gidan Hamana. Ya ce, kai kowa yana zuwa da masoyinsa, ga wani ya zo da matarsa, ga wani ya zo da abokinsa, wani da matarsa, amma kai sai ka ɗauko kare. Sai ya ce ranka ya daɗe, ai ba ni da masoyin da ya wuce kare. Ce me ya dalili? Ya ce to ranka daɗe bari ka gani. Sai ya zara bulala ya zana karen nan, ya zane shi, ya ce hawo hawo hawo, amma ya dawo kusa da shi na kaɗa masa jela. Ya ce to in mutum ne wa haka guduwa zai yi. Ya wato kin gani.
Eh.
Wannan dalilin kenan. Wato ranki daɗe abin da yake tafa da ni. Akwai mai gidana Ziti Gafiya, naka shi ke ba da kai. Attajiri ne sosai a ƙasar nan, kuma sannan sanata ne shi mai ci a yanzu na tsakiyar wannan jiha tamu. To kin san kowa da yadda Allah yake jarraba shi. To Allah da iko shi ya jarraba shi da sanki, kuma masoyinki ne, masoyin fina-finanki ne. Ke idan fa muna son mu karɓi wani abu, ko abinci za mu karɓa kwano biyu na shinkafa mu kai gida, wallahi sai mun sa fina-finanki yana kallo yana dariya sai ya ce a ba mu buhu. Kin gane? To shine ya ce shi ya za a yi lalle ilalla kwaɗo. Na ce wannan ya fi komi sauƙi. Cire wando ta ka. To wannan dalilin ya sa na ce to na yi tattaki zuwa gidanki domin in sanar da ke wannan haɗuwa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin ba mu san irin alkhairin da zai haifar ba.
Ok, to babu damuwa.
Yau ɗanki daɗe. Wannan shine katinsa. Gashi ɗanki daɗe. Eh. Ki gani ko? To na san da yake ke ma shahararriya ce a wannan ƙasa tamu. Shi ma shahararre ne, zaki san shi. Yaushe ya kamata a yi wannan haɗuwar?
A'a, kar ka damu, tunda ka bani katin shi zan yi magana da shi.
Allah ya taimaki dangin mijinki in kin yi aure. Na gode, na gode madalla. Ta ina ma na biyo? A wannan ne fa ko? Ki zai shigo da ni aka yi, kuma inda kika sa an rufe fuskar.
Jaruma kina lokacin bana ban ga tamkar ki ba.
Jaruma daman sai na ce bari in zo da kaina kawai gidanki, na nemi ishu gurin mai gadin ki. Jiya na kira ki, shekaran jiya na kira ki, kuma yau ma na kira ki wajen tan miss call duk baki fikin ba, shine na ce bari in zo da kaina.
Lafiya ta kalau. Kawai dai ni bani da wani aiki sai na ɗaga waya in ta ɗaga wayan mutane. Miss call nawa nake samu a rana? A rana sai a kira ni miss call 500, 300. To kawai sai in ta ɗaga waya, wanne zan ɗaga?
Dama abin da ya kawo ni, Sanata Faruk da ke garin Abuja za su yi biki, shine suka ce duk duniya ba wacce suke so a cikin jarumai sai ke. Suna so su kira ki domin ki dan yi musu performance a gurin bikin. Shine suka ce in same ki a yi ciniki, ki faɗa abin da za a biya ki, daga nan kuma sai a tura miki account.
Yaushe ne date ɗinsu?
Eh, da man date on 27 ne July in Allah ya kai mu.
Aiko lokacin ina UK. Amma ka samu manaja kai magana da shi. Idan da yiwuwa za su iya ɗaga bikinsu sai mu ga yadda za a yi.
Kamar ya su daga bikin, su daga bikin saboda ke? Sun riga sun saka date ɗinsu, kuma kamar yaya in samu manaja har ina da wani hijabi da ke, kin manta ko ni waye a gurin ki?
Waye idan ba Ibrahim Sharukan ba? To sai me? Wannan tsari na ne kuma ra'ayina ne, na ce su je su samu manaja idan zai yiwu, idan kuma ba zai yiwu ba ba a dole.
Lalle rayuwa kenan, kin manta irin alkhairan da na yi miki? Yanzu ke ce zaki saka min da wannan abin da kike mun? Lalle ke ba yar halak ba.
Kai, kar ka kuskura ka gaya min maganar banza a cikin gidana.
Sai in sa a ɗaure ka kuma a ɗaure ka an ɗaure banza. Tashi ka fice min daga cikin gida, bana son ganin ka.
Lalle ki bi rayuwa a hankali.
Fitan min daga gida ko in sa a fitan min da kai.
An yi dubinki wanda suka fi ki a rayuwar harkar fim kuma sun tafi. Aikin banza, aikin wofi.
Yanzu in muka gama karanta wannan, kin ga sai yaya? Ba shi kenan ba?
Ke baki iya gaishe da manyan ki ba ne ba?
Baki sallama ba. Balantana na gaishe ki.
Ke? Ni zaki wa rashin kunya? Har yaushe kika zo har da zan faɗa kina maimaitawa?
To me abin kina faɗa ina faɗa?
Darakta!
Me yake faruwa ne haka?
Ka kama mana irin wa'annan yaran location, to wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Farida, ba ta haƙuri. Na ce ki ba ta haƙuri.
Ya haƙuri.
Kawo script ɗin nan. Ki je, na kore ki.
Ku dinga kawo marasa tarbiyya location. Ba su san mutuncin na gaba da su ba. Shekarar mu nawa a harkan nan? To wallahi kai ma idan kai wasa ni ma sai in fasa fim din naka in tafi.
A'a, kake ki fasa, ke haƙuri. Ya haƙuri, jaruma.
Duniya labari, labari, ɗaukaka ba tabbas.
To ba damuwa. Bari in mata magana. Gashi producer G Rapson ne yake son yi magana da ke.
Da Allah bari, bana son hayaniya, bana son takurawa.
To kaji, aikin naka bai zama lalle a yi shi ba, kawai ka haƙura.
Kai da Allah gafara inda za. Kamar ya ba inda za. Kai da Allah gafara can. Kai ka isa ka hana ni shigo gidanka ne? Ka je ma ka nemi aikin yi, ka nemi sana'a. Ke ba ni kuɗi na. Mandiya ana ziga ki wani jaruma. Mun gano ma nan gidan haya kike. Kina biyan gida miliyan 2. Daga nan mana ba gara ki je ki samu ki gina ko ɗaki biyu ba ne. Maƙaryaciya kawai. Ba mu kuɗin mu.
Ai ita haya arziki ce, ka nema ma ka je a baka, shi ma arziki ne, wani yayi magani in zai samu.
Haya irin taku ta ƙarya.
Kai, ka iya bakinka. Ka iya bakinka.
Ka dalla gafara can, sha sha sha. Ka bari tukun ka je ka samu aikin yi, ba ka zo gurin yar cikin ka tana aiken ka tana kyarar ka ba.
Amma dai na ga dai ba sata nake ba ko?
Ta kai satan man ka ga in ba a rataye ka ba an kace ka. Kuɗi na.
Ai daman a wannan lokacin ba kuɗin ka na ci ba, ina son in nuna maka cewa na isa ne, shi yasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin shiga wani hurumi daban, kin taɗe.
Fitan min daga cikin gida, kar in ƙara ganin ƙafarka ko ma motsin ka ma akan layi nan, barantana ka samu dama har ka shigo min cikin gida.
Ai Sharri kala kala ba wanda ban iya ba, za ki gani.
Rahama kenan. Wato ki ce mun dai yadda kike a talabijin haka kike a zahiri. Na sa Garnaga ya maki transfer na 5 million saboda na san ba kwa rabo da 'yan mayuka na shafawa iri daban-daban haka. Eh, da kuma 'yan kankayan dai 'yan saye-sayen dai da ba a rasa ba. Ina fata kin ga saƙon ko?
Na gani, na gode sosai.
Wai yau ni ne ga na gaki. A'a. Kin san ina yawan bibiyar shows ɗinki da fina-finanki baki ɗaya, har da irin post ɗin da kike yi a Instagram. Kaf babu wanda nake miss.
Ashe kuna samun irin wannan lokaci haka?
To kuma Allah na tuba, komai ai sila ne.
Gaskiya.
Ban miki congratulations ba.
Na me fa?
Na award da na gani, ai na gani a news.
Ayya.
Kuna ƙoƙari fa. Allah Allah, in kin ga wannan sana'a ta ku, ku riƙe ta da kyau.
Ah.
Ai, da san da zuwa. Na ga mu shiga daga ciki ne ko za a zauna nan gurin ba abin da ake ba komai a falon nan. Duk wasu kayayyakin an alacin can na kai su daga ciki. Za mu je. Rama? Ai kin ga. Rama!
Kika shiga? Ina kika shiga ne? Na fito falon ai ban ganki ba.
Ka duba WhatsApp ɗinka, na tura maka saƙo.
Sako kuma na menene? Kaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan ai gidan ci ne ai. To amma ita no.
Ina fata ka ga saƙon da na tura maka.
Eh, na gani, na gani, na gani yanzu. Amma menene ma'anar haka? Menene ma'anar wannan? Ai gidadanci ne. Gidadanci of the highest order.
Wato ka zata mu 'yan iska ne haka muke.
Listen, ku da muke ganin ku wayayyu, ku da kuke faɗakarwa, kuma ku za ku yi barna irin wannan? Ai yanzu ke kina ina?
Ina jiran miliyan 50 ko kuma ai karan kumallo da wannan bidiyon naka a duniya gobe da safe.
Ai kaji, ai kaji, aikin kenan. Dakata ki ji. Kai jama'a, kai jama'a, kai Allah wadaran harka da bagidaje wallahi tallahi. Ina amfani, ina amfanin hulɗa da bagidaje malam. Kai. Garna gaji kana ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, wannan ko doki aka yi wa ai mai shi ya nemi ba'asi.
Yara ba gaba ɗayan ba tunani. Haka ake neman abin nan, ana so a sake a hanyar arziki a shigo da ke sahun manya. To na baka daga nan, daga yau zuwa gobe, ka neme ta duk inda take, duk inda ka neme ta, billahi lazi a tabbatar wannan abin bai je ko ina ba, an share shi. Allah ka ji na ga maka, idan ba haka ba da kai ha ita, daga kai ha ita, wallahi sai na ci mutuncin ku Allah.
Ranka daɗe. Eh? Yau za a yi abin nan a gama.
Kada Allah gafara. Kar ma ka yi.
Yau za a yi a gama. Wannan ya bata gaji arziki ba. Matsiyaciya. Kuma ni Allah isa dai bata tura wani ba. Ke ɗinwa, ke nawa aka yi ki? Shekarun ki nawa ne? Nawa kika tara a duniya? Nawa kike da shi? Da har za ki buɗe idanu ki mana rashin mutunci irin wannan. To bari in faɗa miki, da wanda suka fi ki shekaru da ilimi da girma da tarin dukiya sun zo gaban sanata sun zauna sun ci arziki sun tafi, bare ke sha sha sha.
Kai ka isa ka shigo cikin gidana ka nemi ka gaya min magana, to yan sai in sa karnuka na su fitan min da kai ko kuma su yi min ƙasa ƙasa da kai. To ba kai ba ma, ko sanatan naka bai isa ya zo ya gaya min magana ban za in ƙyale shi ba.
Ke kin manta ni ne garnaƙaƙi tage, na fi son kare da mutum? To bari in faɗa miki wallahi. Kare ko bature ne da ya zo gabana sai ya tsuguna ce "Hau, ham, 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 ha," sannan ya tashi. Bari in faɗa miki, akan kare ma ina iya kashe mutum bare sanata. Kin shirya zuwa lahira? In kin shirya zuwa lahira, ki saki wannan bidiyon mu gani. Ki saki wannan bidiyon mu gani in kin cika yar halak. Kin ji na faɗa miki, ki kiyaye. Allah ki kiyaye. Ki kiyaye.
Ni kake wa barazana da mutuwa?
Amin alaikum salam. Rama, lafiya lau ya gida? Kuna lafiya? Yawa. Dama magana ne na wani script da wasu mutanen Lagos suka bani, suka ce in baki. Suna so su yi aiki da ke. Ina jin ki duba sunan character ɗin Khadija. So ki karanta, in ya so sai ku yi discussing da manajan ki akan payment ɗinki da komai da komai. Accommodation, flight ɗinki da komai. Okay. It's okay then.
Kina da labarin wainar da ake toyawa a Kannywood kuwa?
Waina kuma? Wace iriyar waina?
Wata sabuwar jaruma aka kawo wadda take tashi a yanzu.
Dama akwai ta sabuwar jaruma wacce ta wuce ni?
Tabbas akwai.
Dan abin har tsoro yake bani.
A'a, ke ma kin san babu wata wata zo ta zama barazana a wurina, kin san ai ba wannan magana.
Tabbas haka ne. Yanzu fa kika bani labarin wannan producer ya cire ki daga aikin shi, kuma ba dan komai ba ne saboda bayyanarta.
Kina da hotonta?
Kwarai ina da hotonta.
Haba darakta. Yanzu ya za a yi sai da na gama karanta labarin nan sannan ka zo ka ce ka cire ni, kamar ni ka saka ni a fim sannan kuma ka ce ka cire ni.
Ki yi haƙuri, yanayin acting ɗinta da naki akwai bambanci, kuma kasancewarta jaruma mai tasowa labarin ya fi dacewa da ita.
To kaga darakta, da ba wannan ba. Ni zan zo in maka aikin nan ko ba ko sisi. Amma ni dai ina son ka saka ni a cikin fim ɗin nan.
Ki yi haƙuri, kasancewarta a fim ɗin ya fi duk wata alfarmar da za ki mana, labarin ya fi dacewa da ita.
Jaruma kina lokaci.
Yanzu har an kai lokacin da directors da producers za su fara kashe min waya ina kira su a waya.
Mai tabbaci ba za ta doki ba.
Hello? Yeah, Tola, please take it easy. Yeah, she'll be here. Okay, she's here. Let me just talk to her. Yeah. Jaruma, me yasa kika yi haka? Ya mutanen nan ke kika caji kuɗin da kike so. Kika zaɓi preference ɗinki na hotel da kike so ki zauna. Sannan ticket ɗinki business class kika insisting kuma suka siya. Sun kuma tura miki kuɗinki. Gashi na yanzu already har sun fara rolling camera, amma har yanzu biki je ba. Is this fair? Biki kyauta ba ai. Me ya faru? Muna ta neman ki, ina kika shiga?
Ni baby na ne ya kira ni kuma ni ba zan iya.
Au, yanzu kin yi ƙwarin gwiwa da zaki iya tsayawa a gaba na ki gaya ma wani bebin ki waye waye. A ina bebin ya ganki? Shi bebin da ya san ki? Da bai ganki a fim ba ya san ki?
Ni ba zan iya ma ƙarya ba ne, shi yasa na gaya ma gaskiya.
A gaskiya ne, a yanzu ba za ki min ƙarya ba, amma da aikin yi ƙarya. Tunda nan kika zo gwiwa a durƙushe kika ce iyayenki sun rasu ke marainiya ce, ashe ƙarya ne, suna rayu. A yanzu ne kika iya ki rashin ƙarya kenan, da biki iya rashin ƙarya ba ko lokacin da kike neman guri. Yanzu kin samu guri ko? Yayi kyau. Ki zama kike so da ke? Ki ajiye script ɗin. Sannan ki kira su, ki nemi account number su, ki tura musu kuɗin su. Baya ga haka kuma ki sani su ba kamar mu ba ne da za mu zo nan a ba da haƙuri a ce ayan haƙura wani ne. Wallahi idan suka kai ki kotu saboda kun yi signing contract da su, babu ruwan alinu. Sannan ki gode wa Allah kasi abu na ƙarshe wanda za su iya tarwatsa kariyar ki. Idan suka kira press conference akan ki, you are gone. Wallahi haka nake so. Ki tafin ki fi ruwa gudu, za ki gane kin yi kuskure nan gaba kaɗan. Okay. Hello, Hanafi? Idan ka turo min actress na Farida eh. Akwai aiki ne a Lagos da nake so ta je.
Hello? Rahama. Eh, ni ce. Rahama, dan Allah, dan Annabi Rahama ki dawo gida. Waya kike so a da mu ne? Ki duba ki gani fa da ni da mahaifinki fa mun rasa zaune mun kasa tsaye, hankalinmu duk ba a kwance yake ba. Ke muke so mu ga kin dawo gida. Mahaifinki yanzu in yana fita sai a ce gashi nan ana ta yi da shi, ana ta zunɗa mishi, ana gaggaya masa maganganu marasa daɗi. Ni ma ban isa yanzu in fita cikin mata ƴan uwana ba, sai kiga suna ta min maganganu marasa daɗi. Ana ta ce mana gasu nan, daga ana fito za a ce ga ta nan uwar yarinyar nan ce da ta tafi karuwanci.
Karuwai.
To dan Allah dan Annabi ni dai ki dawo gida, ni dai dan Allah ki dawo.
Gaskiya ni Umma ba zan da yanzu ba. Saboda ina da ayyuka da yawa yanzu kuma ba zan iya towa in bar su ba. Amma dai zan turo in ya so sai a kawo muku saƙo, zan muku aiki.
Ba za ki dawo ba sai dai ki mana aike? To ki bar kuɗin ki, ki bar komai, ba ma so kake aiko mana da komai. Ba ma so.
Duniya labari, labari, ɗaukaka ba tabbas, ba tabbas, ki zauna lafiya da kowa. Hey, ki zauna lafiya da kowa, kin ji jaruma. Daɗin duniya kar ya saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba. So mai sanki da gaske jaruma ba yaudara ba. Duniya labari, labari, ɗaukaka ba tabbas, ba tabbas, ki zauna lafiya da kowa. Hey, ki zauna lafiya da kowa, kin ji jaruma. Daɗin duniya kar ya saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa na ki ne.
Labari, labari, ɗaukaka ba tabbas, ba tabbas, ki zauna lafiya da kowa.
Ke jaruma.
Sannu Salisu.
Yau sannu.
I'm sorry producer, wallahi na dan biya wurin wani aiki ne, shi yasa ban samu na dan zo wurin da wuri ba.
No, kakki da muke za mu ce wa sori.
Ban gane ba.
Na yi miki test biki duba ba ne? Ki rasa damarki, na cire ki.
Ka cire ni.
To wace ke mun samu labarin abin da kika yi wa Ali Nuhu. Duk scripts ɗin da muka baki wajen guda biyar ki dawo mana da su. Mun samu sabuwar yarinya, darakta ne ya gaji da zaman jiran ke ce a kira wannan sabuwar yarinyar Farida.
Duniya labari.
Dama abin da nake ga miki kenan, ki mai da hankali akan aikinki, kina ɗaukan aikinki shirme. Yanzu ga irinta kin jawo kanki.
Zauna lafiya da kowa. Hey, zauna lafiya da kowa. Kin ji jaruma.
Wannan yarinyar ce baka ga bina take fa ina ba ta sikarab, har shago take bina, wai ni zan ka mata sikarab a nan a bainar jama'a, wai ya zan ka mata sikarab location, sai na je na nemi manajan ta wannan tirtse tsangayan, wai ni zan je gurin manaja. Ware aka ce.
Daɗin duniya kar ya saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba, so mai sanki da gaske jaruma ba yaudara ba. Duniya labari, labari, ɗaukaka ba tabbas, ba tabbas, ki zauna lafiya da kowa. Hey, ki zauna lafiya da kowa, kin ji jaruma. Soyayya ta haɗa mai da ke 'yan mata.
Yanzu kuma za mu leƙa zuwa ga masana'antar Kannywood, inda za mu ji cewar kamfanonuwa da dama waɗanda suka ɗauki Rahama Garba a matsayin ambasado sun canza ta zuwa ga Farida Musa.
Jaruma kula duniya ba duniya ba gun zama ba. Kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba. So mai sanki da gaske jaruma ba yau.
Hello. Nabila. Kina ina ko ma kina ina, don Allah ki zo gida yanzu ki same ni. Nabila, kin ga yarinyar nan tana nema ta dishashe min tauraruwa ta.
Da da nake faɗa miki ai baki yadda ba. Na gaya miki yarinyar nan bokaye take bi da malamai har da producers da suke baki aiki.
Wallahi bata isa ba. Akan ɗaukaka ta zan iya kashe ta wallahi.
A jaruma, gaskiya yanzu sai dai ki haƙuri, saboda duk producers mu mun tuntuɓe su, sun nuna cewa sun nuna mana aibinki, baki da tarbiyya na ƙwarai. Saboda haka na mai da gurbinki da wannan.
Wannan ɗin?
Lalle kuwa, saboda nan cikin masana'antarmu mun fi so mu ga mata tsaftatattu. Wannan da kike gani iyayenta ne muka tuntuɓe su, sauran suka tuntuɓe mu, suka sa mana hannu, muka ba ta aiki.